Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muna harabar wannan kotu da ke nan garin Tsafe, a babbar kotu ta ƙaramar hukumar ta Tsafe, wadda ake ci gaba da gudanar da shari'ar wannan yarinyar da matar mahaifinta ta ake tuhumar ta da ta ɗaga mata leda ko makamanci haka da cin zarafi dai a taƙaice. A yau da zaman ya kasance, an gudanar da wannan zama ne bisa ga wasu sharuɗa, ko in ce bisa ga wani tsari wanda su waɗanda suke ƙara ba su halarto ita kotun ba. Duba da hakan ya sa alƙalin wannan kotun ya karkatar da ko ya ɗaga zaman zuwa sati na gaba saboda rashin halartuwar waɗanda suke ƙara da kuma wakilai waɗanda ake ƙara da kuma ita wakilai na ita kanta gwamnati. Sun buƙaci lauyan da yake kare wadda ake ƙara ya buƙaci beli, sai dai alƙalin ya haramta masa belin duba da hukuncin da ya ɗauka na cewa ɓangaren da ake ƙarar, masu ƙarar ba su halarto kotun ba. Hakan ya sa aka ɗaukaka aka ɗaga zaman ƙarar zuwa sati na gaba. Sai ku biyo mu a wani mako domin ganin cewa da ita wannan ƙara za ta kaya ko za a kai ƙarshen ta ga wannan tuhuma da ake yi ma ita wannan mata.
Me sunan mai magana?
Sunana Alhaji Kabiru Muhammad Mayana daga Tsahe.
To, yau gashi wannan kotu ta yi zama yau ranar 16 ga watan Januwari 2024. Shin me aka tattauna a zaman wannan kotu da aka yi ne?
Eh, to, alkali ya kirawo mun zauna, sai dai su wakilan gwamnati, lauyoyin gwamnati ba su samu halartar ba. Sai muka roƙi kotu da ta ɗaga zuwa rana ita in sun samu zuwa. Kuma alkali ya yarda da haka nan, ya ɗaga rana ita za a sake haɗuwa, lauyoyin gwamnati za su sake tahowa. Ita kuma mai laifi an sake mai da ita gidan yari.
Ko sun nemi beli a zaman da aka yi na wannan kotu?
Eh, sun zo da lauya. Lauya ya roƙi a bashi beli duba da ba ta da lahiya, kuma ba ta da lahiya, sannan kuma bata irin dai roƙo su dai na lauyoyi, amma alƙali bai da duk roƙon da ya ba, kuma ya ce a mai da ta gidan yari.
To, yanzu a matsayinka na ɗan human right, me ya matsayin human right a wannan shari'a ta yau misali? Wata matsaya za ku ɗauka kasantuwar su masu gabatar da ƙara ba su zo ba?
Eh, tun masu gabatar da ƙara ba su taho ba, za mu ƙara hankuri mu nemo su. In Allah ya kai mu rana ita za su taho. Sannan kuma za mu bi kadan abin, kuma za mu tabbatar da alƙali ya yi hukunci, ya yi ma yarinyar nan, ya mata hukunci, an bi mata hakkinta, don saboda an zalunce ta fiye da duk yadda ake tunani.
Ahmad M. Jalo daga Mai Biredi TV.